Eagle 24, garkuwar al'umma.
Suna ne. Duk wani wanda yake ma'aikacin banki, za ka ga an haɗa sunansa da sunan bankinsa a email, ba wai private ba haka kawai. Shi yasa yawanci kamfanin kan gwamnati da bankuna da ma'aikatu sun fi so su yi amfani da abin da ake kira corporate email, ba wai haka kawai mutum ya yi amfani da personal email ɗinsa yahoo.com a matsayin ma'aikacin NCC misali, ya tura wa wani message ce NCC ce. Ba haka bane. To, duk wata email da ka gani ta zo an ce daga bankin ka take ko daga office ɗinka take, idan ba corporate email ba ne ko kuma organizational email, kawai individual email ne, to wannan ƙarya ne. Kuma duk wata email da za ta ce sai ka ba da wani information naka, to wannan shi ma aksari ta hanyar wannan suke bi su cuci mutane. Sannan abu na gaba da nake so na sanar da mu, idan muka kiyaye kanmu kaɗai a email ko a kan intanet, ba mu kiyaye 'ya'yanmu ba, to ba mu yi komai ba. Abu na biyu shine, halau ya zama muna dole mu samu dabarun ta yaya za mu kiyaye 'ya'yanmu wanda su ma suna amfani da wayoyin nan. Abin da ya kamata shine, na farko, a iyaye su dinga lura da shafuffukan da 'ya'yansu suke zuwa lokaci-lokaci. Kar ka bar yaranka kawai a intanet su zama addicted, su kwana su wuni baka san me ma suke ba. Ya kamata iyaye su dan dinga lura. Sannan kuma akwai hanyar dabaru wanda za a sa wa handset ɗinsa abin da zai kamar rariya, da abu wanda yake mara kyau to zai tace shi. Duk da yake service providers suna iyaka ƙoƙari su tace wasu abubuwa wanda suke a ainihin marasa kyau kamar na batsa da sauransu, to dole ne su ma iyaye su lura da yaransu, su sa irin waɗannan application wanda zai ke tace abin da bai cancanta su gani ba. Sannan kuma akwai abin da ake kira child molestation and child harassment online. Ka ba 'ya'yanka shawara cewar su daina interacting da wanda ba su sani ba. Saboda me? Mutane suna creating account akan internet ta hanyar da mutum babba ne amma sai ya mai da kansa kamar ƙaramin yaro domin ya yi ƙoƙari ya ja hankalin wani yaro wajen cutar da shi. To dole iyaye su dinga ba 'ya'yansu shawara yaransu su daina interacting da waɗanda ba su sani ba ta hanyar wannan yanar gizo. Sannan kuma duk sanda iyaye suka lura cewar an yi harassing ko an yi molesting ɗin 'ya'yansu, ko kuma sun ga wato wani mutum yana ƙoƙarin cutar da su akan hanyar wannan ta yanar gizo, to su sauri su sanar da NCC domin NCC za ta ɗau mataki. Sannan kuma yawa kuma another thing da nake so na faɗa, duk lokacin da wato mutum ya yi suspecting, ya zaci cewar kamar an cuce shi, ba wai sai an cuce shi ba, akan hanyar account, wato hanyar account ɗinsa, wato ta bankinsa, duk sanda ya zargi kafin a cuce shi, ya yi sauri ya sanar da bankinsa, saboda bankin su ɗau kyakkyawan mataki kafin a cuce shi. Sannan kuma akwai wata matsala da muna iya maganinta, akwai wata matsala kuma da a hanyar wannan ta cuta ba za mu iya maganinta ba. Wannan kuma shawara ne zan ba kamar su bankuna da kuma ainihin koda su wato masu kamfanin waya. Akwai abin da ake kira wato insider threat, insider threat, insider threat. Wannan insider threat yana da matuƙar wahalar magantawa a cyber security, sai dai su bankuna su tabbatar sun ɗauki nagartattun ma'aikata. Wato insider threat, mutum ne za a ɗauke shi aiki a banki, to shi kuma sai ya amfani da wannan dama yake ɗaukan customer information yana ba wani group nasa a waje, Wanda shi kuma wannan na wajen ba ma'aikacin banki ba ne, zai yi amfani da wannan damar ya yi ta kwashe kuɗin mutane. Sannan suna raba kuɗin da shi wannan ma'aikacin banki. Kamar bai kai sati ɗaya ba na ga wani shi ma an kama shi, wato ainihin plumber ne, sai aka ɗauke shi aiki a banki. To sai amfani da wannan damar yana ta ɗaukan information na wato ainihin customers yana sanar da wasu a waje. An kwashewa mutane kuɗaɗe da dama ta hanyar wannan, sannan kuma daga ƙarshe dai an kama shi. To kaga wannan insider threat ya fi ƙarfin mu da muke amfani da wannan waya. Dole ne sai dai su bankuna su tabbatar sun tantance cewa sun ɗauki ma'aikata masu gaskiya. To abu na gaba shine, duk sanda ka yi suspecting, ka zaci cewa ana amfani da wani ma'aikacin banki a cutar da kai, to shi ma ka yi sauri ka sanar da bankinka.
All right, thank you very much, Mr. DJ Ice Water. I'd like to recognize the presence of who we've been waiting for, the Zonal Controller, Kano Office, NCC, is no one but, do you want to know? Is that how to know something? Yes, my Kai. Did you win recharge card?
Yes.
Ah, forgive you one. Thank you very much, Koroso. Eh? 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 20 seconds.
Eagle 24, gidan talabijin da rediyo na farko a arewacin Najeriya da ya fara watsa shirye-shiryensa ta yanar gizo. Shirye-shirye da suka hada da al'adu da gargajiya, kundin tarihi, kaɗe-kaɗe, wasannin gargajiya, labarai, gine-ginen tarihi da sauransu. Eagle 24, daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki ɗaya.
Ah, Kano tumbin giwa. An fi ka dai. Alhaji Faruk. Alhaji, wait, I dey come that side. Alhaji Faruk, where is he? Faruk don go outside. Make your belle no go turn you for night o.
Is to have wannan information, kamar yadda nake cewa su suna da shi. To amma yadda dokar ta ce, ita NCC ba law enforcement agents ba ne. A dokar yadda aka tsara cewar information din wanda yake waya, at any time yake waya, is known. Amma an ce networks za su ba 'yan sanda wanda yake akalla assistant police commissioner abin da ya sama. So at any time law enforcement za su iya zuwa su karɓi wannan information. Harkar neman wannan ko tracking ɗinsa ba NCC ba ne. Ita dai NCC, doka ta ƙasa ta gabatar da cewar duk sanda law enforcement agency suka nemi wannan information, a basu da gaggawa.
Sunana Nura Musa.
Daga ina kenan?
Daga Fagge Local Government.
Na ga wata riga ne a jikinka.
Wannan rigan shine The Guild of Automobile and Technician Association of Nigeria, GATAN.
To, wannan taro da ka zo, ko za ka iya gaya mana taron me ka zo ne?
Wannan taron gaskiya, wannan taro wayar da kai ne na mutane, abubuwan da ke ta faruwa, kamar kun san abubuwan da ke faruwa a ainihin Kano. Saboda ana samun irin wannan matsalolin da ke faruwa a Kano, sai Allah ya kawo ku daidai da wannan lokacin da wannan abin ya faru. To alhamdulillah, mu a kungiyance muka to nan, to da muna tare da president ɗinmu. President ɗinmu yana cikin wannan tafiyan na ƙungiyar nan 100%.
Me za ka ce ka karu da shi game da taron?
Abin da na karu da shi a wannan, na farko, kaga wannan lambar nan da suka bada na office da yake a race course, mu yawancin mutane suna Kano ba su santa ba. Kaga da yau da aka faɗa wannan abun ka yi daidai. Kaga wannan number ma again da suka sake faɗa na 6222 ɗin nan yana da matuƙar amfani, saboda abubuwa suna faruwa, mutum bai san inda za ka yi complaint ɗinka. Yawanci za a ma abubuwa, ko ni nan na samu wannan problem, amma ba zan iya zuwa ko ina ba. An zo an kama layi na wannan banki, aka digga zaro mu kuɗi ya kama ba inda na iya zuwa. Amma with this wannan with information da muka samu yanzu, gaskiya alhamdulillah, wallahi an samu nasara.
Sunana Fatima Nasir.
Kamar kina cikin organizing na wannan taron ne ko?
Eh, na ciki. Don a taimake mutane su san yadda su kare kansu, a yi kamar awareness ne akan mutanen nan fa suna nan, 'yan Yahoo da mugaye suna nan kuma suna sata sosai. NCC ne ta suka yi partnering da Aisha Kwakwa na Associates. Fata yake za a ci gaba da wannan taron da mutane, continuous abu ne, ba za a iya yin guda ɗaya a ce an tsaya ba. Ya kamata continuous abu ne yadda mutane a ta sanarwa da mutane, ta wayar da mutane akan matsalar nan.
Sunana Hafsat Yusuf Haruna.
Kamar kina cikin organizing na wannan taro, me za ki ce, me essence na yin wannan taron?
Yes, wannan taron yana da matuƙar mahimmanci saboda yana trying ne ya faɗa wa mutane da jama'a yadda za su yi su kare kansu daga 'yan Yahoo hackers da suke samun dama su yi accessing ɗin wannan nasu. So wannan taro yana jawo hankalin al'umma ta yadda za su yi su kare kansu.
Ok, sunana Ibrahim Ahmad Ado Daneji.
Mun zo ne a kan taron da aka yi na wayarwa da matasa kai akan harkar damfara da zamba cikin aminci da ake yi ta har kafar sadarwa ta intanet. Kafar sadarwa ta intanet, zamba cikin aminci, da wani zaka ga an turo maka da irin messages na kamar ka tura mutum code, an turo maka da code ne kaza da kaza da kaza. To me code? Wani sai ya kira ka daga baya ya ce mun yi kuskure, mun turo maka code kaza, me code din? To mutane sai su kula da irin wannan. Kana tura mutum, wani zai samu dama ne ya shiga cikin account ɗinka ya kwashe ma kuɗi, ko kuma ya je ya saci wasu mahimman bayanai a cikin email ɗinka ko wani abu. To ya kamata dai mutane su kula, su buɗe idonsu. Shi sa aka yi wa taron da take lakabi mai suna "Shine Your Eye, No Fall Mugu". Hukumar sadarwa ta ƙasa su ne National Communication Commission, NCC, da haɗin gwiwa da Aisha Kwaku and Associate.
Sunana Alhaji Shu'aibu Sade, ni ne zonal controller na hukumar sadarwa na tarayya, wato NCC, Nigeria Communications Commission a turance. Wato wannan taron, shi shugabanmu ne Professor Umar Garba Ɗanbatta, a haɗe da kuma gwamnatin tarayya da kuma ita Federal Ministry of Communication and Digital Economy, wadda take ƙarƙashin jagorantar shi Professor Isa Ali Ibrahim Pantami. Aka ce to a ka san yanzu harka amfani da waya kuma da ta yanan gizo a ya bunkasa, kusan mutane sun fi miliyan 100 da wani abu suke amfani da shi. To yanzu ana harkan saya da sayarwa a harkan wato mobile banking. To mutane da yawa suke ta kawo korafi cewa ana sace musu kuɗi, a'a, ana tura musu sako kayi kaza, kayi kaza. To shi yasa wannan hukuman, shi kuma shi Professor Umar Garba Ɗanbatta ya ba da dama a zo a yi wa'innan taro, ba nan Kano kaɗai ba, a duk wato geopolitical zone, wato zone zone da suka haɗe ya zama guda shida a ƙasa. So a zo a yi a nan, an yi a Benin, wato South South, a nan kuma Kano ana na North West. To shi yasa aka taru. Kana ganin yadda jama'a suka zo, kaga kuma tambaya da aka yi, kuma kaga amsoshi da aka ba da akan wa'innan damuwan.
Sa wani irin kira za ka yi da musamman wanda suke harka da waɗannan abubuwa na intanet da kula da za su yi sosai domin kare dukiyoyinsu da kuma abin da ya shafa harkar kasuwanci?
To farko dai na farko, wato kafin in ba da shawari, ina kiran mutane masu kallonmu da kuma masu sauraronmu cewa in za ka je ka yi rijistan kati, ka je da katin ɗan ƙasa, kuma kar ka sai kati da ake saidawa a waje wadda ba kai kai rijista ba. Kuma duk mutumin da ya zo ya ce ka ɗauki katin ɗan ƙasa ka bashi, zai ma rijista, zai ɗauki kati huɗu ko kuma zai baka kati ɗaya ko kuma a'a, zai biya ka kuɗi ya yi amfani da katinka na ɗan ƙasa, to kar ka yadda. Abin da sa na kawo wannan magana, domin yawancin barna da ake yi ta ko yanan gizo ko kuma ta hanyar ita kira, yawanci ta layuka da wadda ba su da ba a yi rijista da kyau ba. To kaga ko in aka samu matsala, in aka haska aka duba, kai za a zo a kama wadda aka yi amfani da wannan abun. Na biyu kuma, ina kiran masu kallonmu cewa kar ka ba mutum katinka, wato ATM card, ka ce masa don ka yadda da shi ya je ya cire ma kuɗi. Yakan iya zuwa, mai yiwuwa ya cire kuɗin, nan gaba ya sake amfani da katin ka ta zara ma kuɗi. To ba wai ina cewa kar ka yadda da kowa ba, a'a, ka tabbata fa in ka ba mutum, ka ɗauki wato da password naka da pin code naka, ka riga ka bashi, wato kaman ka buɗe masa asusu arzikinka, sai abin da ya kwasa, ko ba gaskiya ba? Na uku kuma, kar wani ya kira ka ya ce a'a, ko daga banki. Banki ba su kiran mutum a cewa ka zo a ka tura pin number ka ko kuma a katinka na zare kuɗi wadda ake amfani da shi a ATM, wanda ake tura a ATM ya baka kuɗi. Akwai wasu layuka suna nan a rubuce, zai ce ma ba ni shida na ƙarshe, kar ka bashi. Ita banki ba ta kiranka a waya. Banki za ta ce ka zo banki ka same ta, sai a duba a gyara maka abubuwa. Don kari kuma nan, kar mutum ya ce maka ka danna wani abu a yanan gizo cewa za ka samu miliyan kaza ko 10,000 ko yadda dai ya kama, kar ka yi, domin yawanci wa'innan hanyoyi ne na cutar mutane. Ko kuma ka ji a kira ka a ce malam wane, Ka ci miliyan 1 ko ka ci 500,000, ai gasa da baka shiga ba, ba yadda za ka samu abu a ciki. To mutane fa su lura.
Gabatar muku da Eagle 24. Eagle 24 gidan talabijin da rediyo na farko arewacin Najeriya da ya fara watsa shirye-shiryensa ta yanar gizo. Shirye-shirye da suka hada da al'adu da gargajiya, kundin tarihi, kaɗe-kaɗe, wasannin gargajiya, labarai, gine-ginen tarihi da sauransu. Eagle 24 daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki ɗaya. Eagle 24, garkuwar al'umma.
Eagle 24, garkuwar al'umma.